Abdullahi Isa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, za ku ji cewa akalla mutane 50 ne aka kashe inda aka yi garkuwa da wasu a Kaduna, kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilin mu aiko mana, yayin da shugaban Mauritania Mohamed Ould Sheikh El Ghazouani ke ci gaba da ziyarar aiki a Faransa. An samu karuwar fatan kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya. Muna ɗauke labaran wasanni da wasu labaran daban. Ga labaran yadda muka same su, musoma da Najeriya, inda shugabannin al'umma a ƙaramar hukumar Kauru da ke jihar Kaduna ƙasar kenan suka ce 'yan bindiga sun kashe mutane akalla 50 tare da yin garkuwa da mutane sama da 1,000 a cikin watanni 4 ƙarshen shekarar da ta gabata. A sanarwar da suka fitar, shugabannin al'ummar sun bayyana cewa yanzu haka suna fama da hare-haren 'yan bindiga duk da akwai yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninsu. Aminu Sani Sado, wakilinmu da ke yankin, na ɗauke da ƙarin bayani.
Rabaran Musa Hassan Shadari ne ya jagoranci tawagar dattawan yankin da suka yi wannan koke.
From last year to this year, they kidnapped more than 1,000 people.
Daga shekarar da ta gabata zuwa wannan shekara sun yi garkuwa da mutane sama da 1,000, kuma jama'a sun biya kuɗin fansa fiye da miliyan 400. Muna da fiye da mutane 17 yanzu haka a hannun masu garkuwa da mutane, kuma so suke mu ba su kuɗi domin su sako su zuwa gida. Yanzu haka mun zama 'yan gudun hijira a wasu wurare.
Now we are a refugee in some areas.
Daga cikin wakilan wannan tawaga akwai wani mahaifi da ya tabbatar da yadda ya biya kuɗin fansa bayan an yi garkuwa da 'yarsa.
An ɗauki yarana guda biyu da yarinyar ƙanina, sai da muka biya kuɗi miliyan 3,400,000. A gaskiya shi ne muka kawo ƙorafi ga gwamnati a taimaka mana jami'an tsaro.
Kowane mataki rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ke ɗauka da kuma yadda ta kalli wannan alƙaluma, DSP Mansur Hassan shi ne kakakin rundunar.
Ko a yau mun yi a gabatar ma 'yan jaridu kusan su barayin dajin nan bandit kusan mutum 30 da muka kama da bindigogi sama da 20. Za mu ci gaba da yin bakin yayin domin mu tabbatar da cewa al'umma sun zauna lafiya. Amma batun a ce ko mutum 1,000 ko mutum kaza, wannan ba mu san inda aka samo figures kan ba gaskiya.
Ko a ranar Litinin da ta gabata, an ga yadda gwamnatin jihar Kaduna ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki a kan tsaro a ƙoƙarin da take na shawo kan wannan matsala da ta addabi jihar. Aminu Sani Sado, RFI Hausa.
A gaishe Kaminu. Muna dai Najeriya, inda ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar wato ACF take kira gwamnati na ganin ta ɗau matakan da suka dace na kawo ƙarshen zubar da jini da ake fuskanta sanadiyar ta'addanci. Kungiyar ta karasa da cewa halin tashin hankali da ke janyo asarar rayukan mutane ya zo gabar da gwamnati ya kamata ta mayar da hankali cikin gaugawa. Kiran daga ƙungiyar ta ACF na zuwa ne a daidai lokacin da wata 'yar majalisar Amurka da wasu jami'an diplomasiya ke na ƙasa da ƙasa suka yi kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya kawo gyaran da ya dace a fannin tsaron ƙasar bayan wasu jerin hare-hare da aka kai a wasu yankunan ƙasar. A Najeriya dai, gwamnatin ƙasar ta janye tuhumar da ake yi wa tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da ɗansa na ɗaukar nauyin ta'addanci. Mai gabatar da ƙara na hukumar DSS Akilolu Kehinde ne ya sanar da matakin yayin zaman kotu na jiya, inda ya ce za su ci gaba da tuhumar Malamai akan wasu batutuwa daban da suka shafi halasta kuɗaɗen haramun. Masana harkar shari'a irin su Barista Muhammad Modibo Bakari ya ce ɗauka irin wannan mataki ba sabon abu ba ne a ɓangaren shari'a domin bai saba wa doka ba.
Abun da ya faru ɗin nan na zarge-zarge ko tuhume-tuhume da ake ma Abubakar Malami. Attorney General yana da wannan hurumi na janyewa, sai dai tsarin mulkin Najeriya bai ce in zai janye sai ya faɗi dalilai ko hujjojinsa a bainar jama'a, kowa ga ma kotu ga hujjoji ba. Sa'an nan kuma ba a sa ƙayyade wato limitation of time, lokacin da ya kamata a janye din, ko lokacin da aka kai kes din ne, ko har an kai tsakiya, ko har an kai kusan ƙarshe ma. To duka wannan bai saba ma tsarin mulkin Najeriya ba. Sa'an nan kuma akwai wani abu, idan aka fara buɗe abu ana iya ga inda aka fuskanta. To kila su ce a'a, tunda haka ne kada a yi abun da kowa Hausawa ke cewa muguwar rawa. To gara a janye kawai maganar, tunda akwai kuma waɗansu tuhume-tuhume da ake da su wanda ba su shafi harkokin makamai ba.
Barista Muhammad Modibo Bakari kenan. Al'ummomi da ke rayuwa akan iyakokin jamhuriyar Benin da Nijar sun bayyana fatansu na ganin an warware takaddamar da ke tsakanin ƙasashen biyu ta hanyar diplomasiya don ci gaba da gudanar da harkokinsa na kasuwanci kamar yadda aka saba.
Al'ummomin sun bayyana wannan buƙatar ne kwana guda bayan an sanar da wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Benin, wato Romuald Wadagni kenan, zaɓen da ya gudana ranar 12 ga wannan watan da muke ciki. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Ba wannan ne karan farko da al'ummomin ke isar da sakonnin neman ɗinke barakar da ke tsakanin gwamnatocin biyu, wadda ta samo asali tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar a shekarar 2023. Abdulrazak Abubakar, wani mazaunin birnin Malanville da ke iyakar ƙasashen biyu a ɓangaren Benin, ya ce a wannan karon yana da yakinin za a samu fahimtar juna.
Zaben da an kai, muna fatan dai wanga gwamnati sabon ga yallar sasanta da wanga na Nijar, sasanta a buɗa mana hanya mu ci gaba da shagullan mu ci gaba da harkokin mu na yau da kullum.
Abdulrazak, kamar sauran al'ummomin da ke rayuwa a waɗannan yankuna, duk fatan iri ɗaya ce. Alhaji Musa Ibrahim ya ce al'ummar Benin da ta jamhuriyar Nijar dukkan su 'yan uwan juna ne.
Kwasan yanayin da zamantakewar mu ke da Benin na Nijar. Allah sa kuma zawowan ga sabon shugaban ƙasa a nemi hanyoyi na gari waɗanda za mu walwale wannan matsalar da ke tsakaninmu da su.
Duk da cewa 'yan kasuwar Nijar a baya sun nuna sha'awar ci gaba da amfani da tashar ruwan Benin a matsayin mafita, shugaban guda daga cikin ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ke amfani da tashar ruwan Kwatano, Alhaji Sani Shekaru, a yanzu ya ce bakin su ɗaya da gwamnatin mulkin sojin Nijar.
Shekarar da aka rufe mana wannan hanya, ba ƙofa da zamu yi ta, sai mun kai alƙawari tsakanin mu da Togo. Togo ta buɗe mana ƙofa mun ka shigo. To alƙawari, Allah ya san kai alƙawari, in kai alƙawari ka cika. To amma dai har da haka nan, in an ga abin da ya kyau a yi aiki da Benin ne, shugabannin mu na Nijar sun yarda sun ba mu hanya a yi aiki, sai a yi aiki.
Abin jira a gani shine da alaka za ta kasance tsakanin ƙasashen biyu bayan an rantsar da sabon shugaban Benin Romuald Wadagni.
Shugaban Mauritania Mohamed Ould Sheikh El Ghazouani na ci gaba da ziyarar aiki da ya faro jiya Laraba a birnin Paris, Faransa kenan, inda ake sa ran za su tattauna batutuwa da dama tsakaninsa da takwaransa Emmanuel Macron. An samu karuwar fatan kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya bayan da wani babban mai shiga tsakani daga Pakistan ya isa birnin Tehran, a yayin da gwamnatin shugaba Donald Trump take bayyana ƙwarin gwiwa kenan samun cimma yarjejeniyar za ta kai ga buɗe mashigin ruwan Hormuz. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Majalisar Ministocin Isra'ila ta gudanar da wani taro a ranar Laraba don tattauna yiwuwar tsagaita wuta a makwabciyarta Lebanon, kamar yadda wani babban jami'in Isra'ila ya bayyana, bayan fiye da makonni 6 ana fafata yaƙi da ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran. Trump ya ce za a yi tattaunawa tsakanin shugabannin ƙasashen biyu a ranar Alhamis, yayin da jaridar Financial Times ta bayar da rahoton cewa nan ba da daɗewa ba za a iya sanar da tsagaita wuta, tana mai cewa ta jiyo jami'in Lebanon na bayyana haka. Kawo ƙarshen hare-hare a Lebanon gami da yadda za a daƙile burin Iran na mallakar makamin nukiliya sun kasance babban tarnaki a tattaunawar zaman lafiya da aka yi a baya. Rundunar sojin Pakistan ta tabbatar da cewa babban hafsanta Janar Asim Munir ya isa birnin Tehran domin tabbatar da cimma wannan zagayen tattaunawa. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya tabbatar da isar Munir ƙasar a shafinsa na X ta wajen yi masa maraba, yana mai bayyana ƙudurin ƙasarsa ta tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya.
A Turkiya, jami'an tsaro na ci gaba da bincike da suke gudanarwa biyo bayan kisan don ɗalibi ɗauke da makamai ya buɗe wuta kan wasu abokaninsa, inda kuma ya kashe akalla mutane tara tare da raunata wasu 13. Nasir Sani na ɗauke da bayani a kai.
Gwamnan shiyar Karamar Maraz Mukarram Olowa ya shaidawa 'yan jarida cewar bayan maharin ya kammala wannan aika-aikar, shi ma ya sheƙa barzahu, sai dai bincike na ci gaba da gudana domin ba za a kasa gano musabbabin wannan harin ba. Olowa ya ci gaba da cewa yana da yaƙinin wannan ɗalibin ya aikata aika-aikace da bindigar mallakin mahaifinsa, wadda tsohon jami'in ɗan sanda ne a ƙasar, kuma ya ɓoye bindigar ce a cikin jakarsa ta makaranta a yayin da ya shiga wani aji ya buɗe wa ɗaliban wuta. A cikin nasa jawabin, ministan harkokin cikin gida na ƙasar ya bayyana takaicin bada rahoton mutuwar mutane tara da kuma jikkatar wasu 13, wadda yanzu haka shida daga cikinsu na wani irin yanayi, uku kuma na mawuyacin hali. Wannan ɗanyen aikin da ya zo ne kwanaki 2 bayan afkuwar wani hari da wani tsohon ɗalibi na wata babbar makaranta da ke shiyar Sallufar da ke kudu maso gabashin ƙasar ya aikata. Ministan ya ci gaba da cewa wannan lamarin na neman kasancewa ruwan dare da duniya, wadda yanzu haka suna nan suna namijin ƙoƙari wajen ɗaukar manyan matakai na kawo ƙarshen waɗannan munanan aika-aikar a faɗin Turkiyya.
Karfe 8 da mintuna 10.
Labaran wasanni ba za mu yi ƙasa a gwiwa. Michael Kuduson, barka da sake dawowa.
To barka da waraka.
Da ina zamu?
To kamar yadda muka ɗauko bayani ɗazu, wasa da aka yi tsakanin Real Madrid da Bayern Munich, watan an tashi wasa Bayern Munich ta ɗauki komai, watan Bayern Munich ta tsallaka zuwa wasan kusan na ƙarshe a gasar zakarar nahiyar Turai ɗin. Wato kafin dai wasan an ce waɗannan ƙungiyoyi sun haɗu su 25, Bayern Munich ta yi nasara 12, ita kuma watan 11, ita kuma Real Madrid ta yi nasara su 13. To wannan nasara ita ce ta cikon 12. To sai dai 'yan wasan da suka so zo daga Ingila su ma sun yi bajinta. Watan 'yan wasan da suka koma Bayern Munich daga Ingila sun yi bajinta, inda Harry Kane ya saka ƙwallonsa ta 50 a wannan kaka a wasan da aka buga jiya. Shi kuma Luis Diaz, wanda ya taso daga Liverpool, shi ma ya saka ƙwallonsa ta 24 a wannan kaka a wasan da aka buga jiya. Sun haɗu su 26 kenan gaba ɗaya waɗannan ƙungiyoyi. Madrid ta yi nasara 13, Bayern Munich ta yi nasara 12. To kafin dai manta, shi ma Harry Kane ya taho ne daga Tottenham ta ƙasar Ingila. Wato shi ma ga Real Madrid da jiya ta shiga wannan wasa ne cikin jimami na rashin shahararren ɗan wasan Real, shi watan Santa Maria kenan, watan Jose Emiliano Santa Maria, wanda ya rasu yana da shekara 96. Shi sa kaga sun ɗore bakakin kyalle a hannunsu. To dan wasan na ƙasar Uruguay ya koma Madrid ne a shekarar 1957, inda ya ci gaba da lashe kofuna hadda na La Liga guda shida da kuma kofin Spaniya guda ɗaya, tare da buga wasanni 337 a wannan ƙungiya ta Real Madrid, inda ya shafe kakar wasa tara. Santa Maria ya buga wa Uruguay wasa su 25, sannan ya wakilci Spaniya su 16 a to lokacin ana ɗan ɗaga ƙafa. To ya fafata wa Uruguay a gasar cin kofin duniya ta 1954 a zamanin su Pele kenan a ƙasar Switzerland. Sannan daga baya ya bayyana wa Spaniya, ya buga wa Spaniya a gasar cin kofin duniya ta 1962 a lokacin da yana ɗan ɗaga ƙafa. Kaga ya buga wa ƙasashe biyu kenan.
Guda biyu ba.
Gasar 1962 an yi ta ne a ƙasar Chile. To bayan ya yi ritaya daga wasa, ya horar da ƙungiyar Olympic ta Spaniya a gasar Mexico City ta 1968 da kuma gasar Olympics ta Moscow a 1980. Ya kuma kasance kocin Spaniya a gasar cin kofin duniya ta 1982 da aka gudanar a gida. Sannan ya shafe kakar wasa bakwai yana jin ragamar Espanyol, inda ya jagorance ta wasanni 252. Wannan shahararren ɗan wasa ne wadda a turanci za a ce mai legend na Real Madrid. To amma ba rasuwarsa ce ta sa suka yi rashin nasara a wannan wasa ba. In ka ga irin gumurzun da aka yi, sun yi ta saka watan sun yi ta saka ƙwallo, bayan mu na farkewa.
Na so a ce Nura Ado yana nan mu dan tattauna.
To ai yana nan zuwa, ai za ku tattauna, za mu naɗi tattaunawar ku. To za mu je kuma Amurka, inda ɗaya daga cikin mamallakin ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar ta Amurka, watan Inter Miami, David Beckham, ya ce dole ne fa Inter Miami ta bari abubuwa su lafa kafin ta ɗauki sabon babban koci, biyo bayan murabus na basata da Javier Mascherano ya yi a ranar Talata.
To Michael Kuduson, a gaishe ka.
To na gode.
Masu sauraro, ga wasu daga cikin labaran da za ku iya karantawa a shafukanmu na intanet.